Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Darasin yau zai mana bayani akan wasu haruffa da suke ɗaure fi'ili mudari'i guda ɗaya. Sai mu fara daga ƙa'ida saboda a fahimci darasin. Ƙa'ida ta 49 ta ɗaya a darasin a nan wanda ya kawo mana lamma tana ɗaure fi'ili mudari'i guda. Da wacce da kuma lamul amri. Wal'ula tufidu nafiyal kalam. Kenan ta farko tana amfani ne wajen kore zancen. Ghaira annan nafiya biha yastamiru ila zaman takallum, tare da cewa hanin yana tabbata ne, yastamiru ai yana ci gaba har zuwa lokacin da aka yi magana. Wathaniyatu taj'alul mudari'a mufidan lil amri. Lam ta biyu ita ce lamul amri, tana sanya amfani ga umarnin da ta ba da. To me yake nufi a nan kenan? Sai mu koma baya mu ga karatun yanda yake. Darasin shine jawazul fi'ilil mudari'i adawati allati tajzimu fi'lan wahidan, kayan aiki ko kuma haruffa da suke ɗaure fi'ili mudari'i guda. Mu ɗau amsila don mu gane. Kabaral gulamu walamma yatahazzab. Yaro ya girma, walamma yatahazzab, har yanzu bai yi ladabi ba, ma'ana bai samu hankali da nutsuwa ba. Shine lamma, har yanzu ma yatahazzab, bai samu nutsuwa ba kenan. Abin da ke bayani kenan. Lamba ta biyu shine zahabar rasulu walamma ya'ud. Ɗan aike ya tafi amma har yanzu bai dawo ba. Kenan in mun ga wannan za mu gane lam ta farko tana ba da labari abin da take hani har yanzu ana kai. Kenan har yanzu ɗan aike bai zo ba, har yanzu yaro bai yi ladabi, bai hankali ba. Na uku shine banal amiru qasran walam yaskunhu. Sarki ya gina gida, walam yaskunhu, amma bai zauna ciki ba, ma'ana bai shige shi ba. Lamba ta huɗu shine taba zar'u walamma yuhsad. Azzar'u tsirrai ko abin da aka shuka shine taba. Taba fassarar shi shine yayi daɗi, amma a nan abin da yake nufi shine taba ya nuna. Shi azzar'u abin da aka shuka, walamma yuhsad, har yanzu ba a girbe shi ba. Lamba ta biyar shine lamul amri kenan, litajtanib kasratal mizah, ka nesanci dan ka kasance kana nesantar yawan tsokana. Lamba ta shidda, liyaftah aliyun nafizata. Aliyu ya buɗe, liyaftah, Aliyu yana buɗe tagogi, kenan Aliyu ya riƙa buɗe tagogi. Lamba ta bakwai, liyatqin kullu insanin amala. Kenan kowane mutum ya riƙa kyautata aikin shi. Za mu ga lam ce ta amri amma kuma mufidan ne, kenan duk wanda Aliyu in ya buɗe nafiza taga zai zama amfani ne, za a samu iska. Kowa in ya kyautata aikin shi kenan komai zai tafi daidai. Lamba ta takwas, ƙaraminku ya riƙa girmama babbanku, ma'ana yaro ya riƙa girmama babba. Kenan daga lamba ta biyar har zuwa ta takwas za ka fahimci lam ce ta ɗaure mudari'i. In ka cire lam lam ɗin zuka za ka ga mudari'i ne, dole ka maido mishi rufa'a, amma saboda lamul amri ta zo duka sun ɗauki tajtanif, liyaftah, liyatqin, liyuwaqqir, duka za ka ga mudari'i ya ɗauki sukun. Kenan lam ce ta amri wanda kuma amfanin amarin a gaba yake. Kenan kowa ya kyautata aikin shi zai ga sakamako mai kyau. Kenan amfanin na gaba. Sai mu ɗauki ƙarin bayani ko kuma sharhi ko bahasi shine taqaddama lana fil juz'il awwal. A juz'i na farko, misalai na farko kenan zai mana bayani. Anna lam, cewa lam wala annahiya tajzimani fi'lan mudari'an wahida. Kenan lam da la annahiya suna ɗaure fi'ili mudari'i guda. Wa huna, nan yana baka labarin baya kenan. Wa huna ya ce maka a nan na'ati ala baqiyatil adawat allati ta'malu hadha al'amal fa naqulu. Za mu zo da sauran haruffan kenan, ya kawo mana biyu a nan wanda take aiki hadha al'amal. Fa naqulu, sai mu ce wannan aiki, sai mu ce idza bahasna, in muka bincika, fil amsilatil arba'atil ula, cikin misalai na hudun farko daga ɗaya zuwa huɗu kenan, wajadna, mun samu, annal mithal al awwal, cewa misali na farko, ya dullu, yana nuni, ala annal gulama, cewa a bisa cewa yaro, lam yatahadha fi zamanil madi, bai zama mai ladabi ba a baya, wa annahu baqiya kadhalika ila zamanin takallum, kuma rashin ladabin nan nashi baqiya, ya tabbata har zuwa yanzu, kadhalika, haka nan, ila zamanin takallum, har zuwa lokacin da aka yi wannan magana. Ya girma har yanzu ba ladabi, kenan dai har yanzu ne.
Wa annal mithala athani, cewa misali na biyu, ya dullu ala annar rasula, cewa ɗan aike, lam ya'ud fi zamanil madi, da aka aike shi a baya bai dawo ba, wa annahu istamarra, cewa kuma ya ci gaba da tsayuwa a can bai dawo ba, kazalika, haka nan, ila zamanin takallum, zuwa lokacin da ake yin magana. Wa hadha, wannan, yuqalu fi mithalaini al-akhiraini, haka ake faɗa a misalai na biyu na ƙarshe kenan, lamba ta uku da lamba ta huɗu, dan kar ya tsawaita bahasin ko sharhin ne. Fa hadhihi al-amsila, waɗannan misalai da ya ba mu, al-arba'a, guda huɗu kenan, nan ya jumalce masu kamar ka ɗauki duka, kamar yayi sharhi a duka hudun ne. Idan tufa tufidu, tana fa'idantar da nafiyal af'ali, kore ayyuka na mudari'ai, al-arba'ati allati ishtamalat alaiha, guda huɗu wanda suka haɗu a kanta. Shine in baka fahimta ba, yaro bai yi ladabi ba, ɗan aike bai dawo ba, sarki bai shiga gidan shi ba, a tsirrai ba a girbe ta ba, a gyara ta ba ne. Wa tufidu, hallo tana ba da fa'ida, anna hazan nafya, cewa wannan korewar, wannan abin da bai faru ba, mustamirrun, ya ci gaba har yanzu dai dan aike bai dawo ba, ila zamanin takallum, har zuwa lokacin da ake magana dan aike bai dawo ba. Wa idha nadarna, in muka duba, ila awakiri hadhihi al-af'al, zuwa ƙarshen wannan fi'ilai, al-mudari'at al-arba'ata, mudari'ai guda huɗu, wajadnaha majzuma, za mu ga dukkan su suna da ɗauri. In ka duba duka za ka ga ɗauri gare su mudari'an, wanda mudari'i mun sani in dai bai haɗu da komai ba rufa yake ɗauka qata'a. Fa ayyu lafzin fil amsilati al madhkura, kowane lafazi da aka yi cikin misalan nan da muka ambata, in ji mai littafin, afada, ya fa'idantar, hazan nafai, wannan korewar, wa sabbaba, kuma ya sabbaba, ya yi dalilin wannan ɗaurin da ya zo. Kenan kayan aiki sun yi aiki in ka fahimta. Zalika lafzu, wannan lafazin in baka gane ba, huwa, shine lamma, wannan harafin kenan. Wa ala hadha, to akan haka ne, falamma, ita lamma, tushbihu lam, take kama da lam, ghaira annan nafiya, tare da cewa shi korewan, biha, da ita, yastamirru ila zamani takallum, yana ci gaba da kasancewa har lokacin da ake yin magana. Wa idha nazarna ila al-amsilati al-arba'ati al-akhira, in muka duba misalai huɗu na ƙarshe, dama takwas ne in ka duba za ga, to huɗu na ƙarshe daga biyar zuwa lamba takwas kenan. Wajadna al-mutakallim, mun samu mai yin magana, fil misali al-awwal, a misali na farko, ya'muru al-mukatab, yana wa umarni, yana umartar abokin magana shi, yani wanda yake magana da shi, bishtinabil mizahil kathir, da ya nesanci tsokana da yawa. Wa wajadnahu, kuma mun sake samun shi, fil misali Thani, a misali na biyu, ya'muru aliyan, yana umartar Ali, bi fatahin nafiza, da ya buɗe ƙofa saboda akwai amfani kenan. Wa kadhalika najduhu, haka kuma za mu same fil misalaini al-akhiraini, a misalai biyu na ƙarshe, amiran, yana umarni, bil itiqan, da kyautatawa, wa tawqir, da girmamawa, tawqir girmamawa. Fal af'al al mudari'ata, kaga fi'ilai mudari'ai, fil amsilati al arba'ati al akira, a misalai na huɗu na ƙarshe, da qad sarat, ta kasance, mufidatan, mai amfani ko mai ba da fa'ida, lil amri. Bayani ya gabata kenan, an yi umarni da kada ka yi yawan surutu, kada ka yi, Ali ya buɗe taga, kowa ya kyautata aikin shi, kaga duka mai amfani ce. Wa iza ta'ammalna awakhiraha, in muka lura da ƙarshe ƙarshe na mudari'an, wajadnaha jami'an, za mu same ta baki ɗaya, majzumatan, tana da ɗauri lamlam ɗin, in ka koma zaka gani. Famallazi aksabaha ma'anal amr, to menene ya samar mata da ma'ana ta al'amr? Wa malladhi jazama awakhiraha, kuma menene ko wane ne ya ɗaure wannan ƙarshen mudari'in wanda an sani da damma yake ɗauka? Iza bahasna, in muka bincika, lam najid zalika sababan, ba mu samu cikin haka, ba mu samu wani dalili ba, siwal lam, banda wannan lam, allati dakhalat alaiha, wanda ta shiga jikin mudari'i. Bari in koma mana tunda mu ƙara gani: li taftah, li tajtanib, li yatqin, li waqqir. To wannan lam din ita yake magana, ita ce lamul amr. Wa min ajli zalika, to saboda haka ne, li ajli zalika, dan dalilin haka, wa min ajli zalika, saboda haka ne, summiyat, aka ambace ta, wace? Hadhihi lam, wannan lam aka ambace ta mi? Lamil amr, lam ta umarni. Sai in ƙara maimaita mana ka'ida a gurguje. Min al adawati allati tajzim fi'lan mudari'an wahidan, na daga cikin Haruffan da suke ɗaure fi'ili mudari'i guda, lamma wa lamul amr, da lamma da lamul amr. Wal ula tufidu nafya, ta farko tana kore zance, tana fa'ida wajen kore zance, gaira annan nafiya biha yastamiru ila zamani takallum, tare da kore zancen da ta yana ci gaba da kasancewa har yanzu abin bai daidaitu ba har lokacin da ake magana, yaro bai da tarbiyya, dan aike bai dawo ba da sauransu. Wasaniyatu, ta biyu da muka gama magana da ita yanzu a kanta yanzu ba jima, taj'alul mudari, tana sanya mudari'i mufidan lil amri, mai bada amfani ga umarnin da aka yi. Ka kyautata aikinka, kowa ya kyautata aikin shi, kenan amfani take ba da, saboda in ka kyautata aiki za ka ga alkhairan shi. To sai a tamrinat kuma darasin zai tsawo a nan zan tagaita, sai mun haɗu a darasi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.